Kasancewar rubutu kusan wasu suna cewa koya ake, wasu kuma suna cewa baiwa ce. To wane dalili ne ya jawo har ka fara harkar rubuce-rubuce?
To game da zancen da mutane suke cewa abun ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Shi Allah kowane bawansa akwai basirar da ya bashi.
Na'am.
To bayan kuma basirar da Allah ya ba mutum, shi kuma mutum kamata a yi ƙoƙari don ya bunƙasa wannan basira tasa ya samu wani abu a ciki.
Na'am.
Saboda haka shi rubutu basira ce Allah ya bani.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma Allah ya bani sha'awar nacin karatu a Turanci da kuma Hausa.
Na'am. Na'am.
To kuma kamar da wani ya ce kowa ka sani ɗan adam yana da labarin da zai faɗa.
Na'am.
Amma wasu kuma kamar irin mu muna da jimirin zama mu rubuta littafi akan takarda ya zama littafi amma a sai a karanta.
Na'am.
So sha'awar cewa ina da son karatu shi yasa ni ma na ga cewa kamata yayi ina da labarin da zan faɗa in zauna na rubuta saboda mutane su karanta.
Mm. Mm. Na'am.
Amma yawanci ba wai karatu na nishaɗi kawai ba, a'a, na a karanta shi a aji inda za a yi sharhi a kai a wajen siffar adabi.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Yawanci a nan na fi ƙarfi.
Na'am.
Alhamdulillah.
Na'am.